Wannan labari ya mun daɗi, kai ku tafa mutanen Katsina. Cikin daren jiya 'yan ta'adda suka shiga wani gari a ƙaramar hukumar Malumfashi, yayin da suka kwashi wasu mutane da nufin su garkuwa da su, sannan suka sace akuyoyin mutane. Aiko 'yan garin nan basu buya sun ji tsoro ba, fitowa suke suka raraka 'yan ta'addan nan, suka kwato mutanen da 'yan ta'addan suka ƙwace suka shirin garkuwa da su, sannan suka kwato wannan dabbobin da suka sace. Yanzu kusan inda ka ga a social media akan abin ake magana. Kuma idan ba ku manta ba, gwamnan Katsina fa ya fito ya ba 'yan Najeriya shawara. Inda kusa ya ce 'yan Najeriya ku daina tsayawa ana kashe ku, fito ku kare kanku. Ya ce da ka mutu a rago gwara ka mutu a jarumi. Domin hukumar 'yan sanda alal misali sun yi basu yawan da su kare yawan 'yan Najeriya. Ya ce 'yan sanda 32 ne ke kare ƙauyuka 200 a Katsina a halin yanzu. Bara dai ku ji kaɗan daga ciki.
Inda muka taso a da, idan aka ji ihu gidan wani, kowa garin fitowa yake a zo a kawo mutum ɗauki. Yau zamanin da muke, in muka ji ihu, kowa shigewa ake ƙarƙashin gado. Da ka mutu sakarai ƙara ka mutu a jarumi.
To su al'umma me kamata su yi?
Abin da ya kamata al'umma su haɗa kansu za su yi, su haɗa kan matasan su. Su kuma a gwamnati, abin da muke alƙawari za mu yi musu, in suka haɗa kansu, suka haɗa kan matasan su, su zo mu horar da matasan, mu ba su bindigogin da hukuma ta yadda a ba su, su fara tsare garinsu, suna zagaye garinsu. Idan sun ga 'yan ta'adda, su fara ƙoƙarin kaɗa mutuncin iyalansu kafin su buga ma jami'an tsaro su. So maybe lokacin da suke wannan ƙoƙarin, lokacin an kawo musu ɗaukin da ya kamata su.
To dai matasan Najeriya, kun ji da kunnen ku, duk wanda yake shin ya kare kanshi fa gwamnati ta buɗe ƙofa, ya je gwamnati ta bashi horo, ta bashi makamai domin ya kare kansa. Allah ya sa mu dace.